Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 38. A daidai lokacin Yaya Hanab ya shigo ɗakin. Bayan sa Yaya Tahir ne da kuma AA Arab. Sun shigo suka tarar da mama na tambayar Rukayya su waye suka ɗauke ta. Rukayya kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na zubo mata. Amma bata ce komai ba. Abu ɗaya ne yake sawa ta ji wani kunci ya zo ya tokare mata a ƙirji. Shine abin da Alhaji Sunusi zai mata. Wai shi da kansa zai mata fyaɗe. Ƙanin mahaifinta fa. Gaba ɗaya suka yi mata ya jiki tana amsawa da ka. Yaya Hanab ne ya matso kusa da ita ya zauna ɗaya side ɗin gadon. Ya dubi Rukayya da kyau ya ce, "Sannu auta." Rukayya sai gida masa kai kawai take yi. Yayi Tahir mai mata sannu ta kalle shi ta jinjina masa kai. Idan ta ya sauka kan na AA Arab wanda ke tsaye daga bakin ƙofar ɗakin. Riƙe da wayarsa shi ma da aka yi sa kallon ta yake. Cikin nutsuwa ya ce, "Ya jiki?" Rukayya ta sauke idon ta ƙasa ta amsa masa da cewa da sauƙi. Shi dai jinjina mata kai kawai ya ci gaba da latsa wayarsa. Yayi Hanab ya mai da kallon sa kan Rukayya gane da ta rame kamar wacce ta shekara 10 tana jinya. Sai kuma ya dubi mama ya ce, "Mama, su waye suka ɗauke ta?" "Ina zan sani Hanab? Ka ga yadda auta ta koma kamar wacce aka zuke? Ni ma tambayar da nake mata kenan ka shigo." Yayi Hanab ya mai da kallon sa kan Rukayya ya ce, "Su waye suka ɗauke ki? Kin san su?" Ya faɗa yana kallon ta. Rukayya dai ta yi shiru bata yi magana ba sai hawaye shiyar shiyar. Gan ta yi magana ya sa ya kalli Arab da ke latsa wayar sai ce, "Ofisa, ina kuka same ta dan Allah, su waye kuma suka ɗauke ta?" Ya ɗago da kansa daga latsa wayar da yake ya kalli Hanab ya ce, "Ka bari ta huta, da bakinta za ta faɗa muku." "Dan Allah ofisa, ka faɗa mana mu ji, ka ba idan ta faɗa mana ko hankalinmu zai kwanta. Tunda ku ne kuka kawo ta, kai ya kamata ka yi mana bayani." Mama ta kalli Hanab ran ta ɓaci ta ce, "Me haka Hanab? Kai ne za ka koya masa aikinsa? Ka bar shi mana. Ai gani yayi ba mu da hayyacin mu ba. Zai faɗa mana ba sai ka tambaye shi ba." AA Arab ya mai da wayarsa aljihu. Ya kalli mama ya ce, "Babu komai, ai ya kamata ku sani tunda alhamdulillah ta samu nutsuwa." Ya sauke numfashi ya ce, "A nan garin muka samu ta." "A nan garin kuma?" Ya faɗa da alamun mamaki. Ya jinjina kai zai ƙara magana, Ruki ta riga shi ta ce, "Uncle Sunusi ne yasa aka ɗauke ni. Shi ya ɗauke ni ta gana mana azaba." Sai ta fashi da kuka ta faɗa jikin mama. Ta ji kowa mai da kallon sakanta, in babu wanda ya magana. Halin ma shiru ta cikin mamakin zancen Rukayya mama ta ce, "Wani Uncle Sunusi?" Rukayya tana shishshika kuka ta ce, "Uncle Sunusi dai ƙanin Abba." Take kowa ya hau salati, yayi Hanab ya miƙe a fusace yana sauke numfashi. Jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu. Ya nuna Rukayya da yatsa ma ya kasa magana. Mama cikin wani irin yanayi, kai dukkan ma'in cikin ɗakin, cikin mugun baƙin ciki da damuwa ta ce, "Ban gane ba. Yanzu Rukayya kina so ki ce min Sunusi shi ya mai da ke haka? Me kika masa? Ko da ce me muka masa?" Ta ɗago da fuskar Rukayya ta ce, "Me ya miki? Wace irin azaba yake gana miki? Anya wannan mutumin kuwa da zuciya a ƙirjinsa? Yanzu ku duba ga yadda ya mai da Rukayya kamar ba mutum ba. Rukayya, me haɗin ki da shi da zai ɗauke ki? Ko dai akan kin ƙyarar laɗif ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan garan ba zan yadda ba, wallahi sai na yi shari'a da mutumin nan. Wannan mutumin ban san haka yake ba, ban san rashin imaninsa ya kai haka ba. Da ya ɗauke ki, me ya miki?" Kuka ne ya sarƙe mama ta ƙara rungume Rukayya tana shishsheƙar kuka. Gaba ɗaya sai tausayin mama ya rufe Arab. A zuciyarsa ya ce, "Da ma baki gani da idon ki ba." Yayi Tari ne shi ma da bai da hayaniya sosai, amma a wannan karan ransa ya ɓaci ya ce, "Ki faɗa mana me ya miki?" Rukayya ta ɗago da kanta ta ci gaba da faɗin. "Haka ya ce sai ya min fyaɗe." Kowa ya saki salati. Mama ta ce cikin tashin hankali, "Kuma ya miki fyaɗen?" Ta faɗa tana duban Rukayya kamar za ta ga fyaɗen a jikinta. Rukayya ta girgiza kai ta ce, "A'a." Tana goge hawayenta ta ce, "Ya ce kuma shi ne ya kashe Abba, da bakinsa ya faɗa min haka." Sai kuka. Yayi Hanab bai san lokacin da ya miƙe ba, cikin rawar jiki ya ce, "Kika ce shi kashe Abba? Haka ya faɗa miki?" Rukayya ta gyaɗa masa kai. Ya dunƙule hannunsa ya hanyar fita daga ɗakin. Yayi Tahir ya riƙo shi ya ce, "Ina zaka je? Hanab, yanzu idan ka tafi, a ina kake tunanin zaka same shi?" Yayi Hanab yana huci ya ce, "Wallahi yayi Tahir sai na kashe mutumin nan da hannu da yi wa Rukayya wannan zaluncin. Sannan ya ce kuma shi ya kashe Abba." Sai kuma ya murmushi mai ciwo ya ce, "Ba tun yau na san wannan mutumin azzalumi bane ba. Wallahi na yarda da dukkan abin da Rukayya ta faɗa, domin zai aikata fiye da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah sarki Abba, Allah ya maka rahama." Sai hawaye. Yayi Tahir ya kamo sa ya ɗaura kansa akan kafaɗarsa yana fetin bayansa. Ba ƙaramin tausayi suka ba AA Arab ba. Ya shiru yana kallon su, ganin gaba ɗaya kowa fuskarsa ta jagob da hawaye. Sai cin mama ta ce, "Ya isa haka, babu inda zaka je Hanab. Abban kuwa accident ne, wannan kuma ƙarya yake yi." Rukayya ta ce, "Wallahi mama shi ya kashe Abba. Haka ya ce shi ya take shi da mota ya mutu, ba wai accident ya ba." Na Rukayya ta faɗa mata yadda Alhaji Sanusi ya kashe musu mahaifi kamar yadda ya faɗa.
Take kowa a wajen ya hau salati. Fuskar su ta jagab da hawaye kamar a lokacin abin ya faru. Yaya Hanab ya fuske hannu daga riƙon da ya ta yi masa. Ya hanya fita daga ɗakin, mama ta ce cikin kuka, "So nan Hanab." Hanab ya tsaya amma bai jiyo ba. Ta ci gaba da faɗin, "Babu inda zaka, ka bari doka ta yi aiki." Babu yadda ya iya, ya tsaya inda yake. Ji haka ya sa Arab ya ce, "Ai yanzu ma haka yana hannunmu, yana tsare mun kama shi tun a lokacin da muka ɗauko su Rukayya muka kama shi." Kowa sai mai da kallon sa kan shi, ya ci gaba da faɗin, "Ai ba ku ji komai ba ma, ba ai wannan laifin kaɗai ake tuhumarsa da shi ba. Yana aikata miyagun ayyuka a ɓoye sosai, domin su ne suke saka ake wannan ta'addancin a ƙasa. Yanzu haka dan mun kamo su har babban yaronsa, ga su fara yara ƙanana da suke yi. Kuma daga headquarter kotu za mu tura su." Kowa a ɗakin salati kawai yake yi. Anti Mufida da Baba Asiya har ma da Hanan kuka kawai suke yi. Yanzu a ce ɗan uwan mahaifinka ne yake aikata irin wannan zalunci? Kuma ya sace ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya? Wannan wani irin zalunci ne? Sune ya kashe musu mahaifi? Shi ko me ya masa haka a rayuwa? Bai tsaya iya nan ba yake aikata wannan miyagun abubuwa? Yanzu haka na tura police ɗinmu su je su tawo da ɗaya abokin nasa. Mama ta share hawayen idonta ta kalli yaran da yake magana ta ce, "Mun gode sosai Ahmad, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Ya sunkuyar da kansa cikin girmamawa ya ce, "Amin." Sannan ya ci gaba. Abu na gaba, ba ni ne makasudin ɗauke Rukayya da ya ba, baya kan ɗansa Laɗib ba ne ba, duk da ban sani ba. Idan ma akwai wani dalilin, to tabbas akwai wani ma. Ya dubi Rukayya wacce take kallon sa gabanta na faɗuwa ya ce, "Ina so ya ki faɗa musu abin da ya haɗa ki da uncle ɗinki." Ya faɗa yana tsara Rukayya da kaifaffun idanuwansa. Rukayya ta sauke kanta ƙasa ta ba su labarin komai, har zuwa wanda Alhaji Sunusi ya sa aka ɗauke ta. Kowa a ɗakin kallon Rukayya kawai suke da mamakin ta. Lallai Rukayya ba ƙaramin ganganci ta ba. Sai da ta gama ba labarin ta sanan mama ta dube ta ta ce, "Me yasa Rukayya biki faɗa min batun farko?" Rukayya ta yi shiru ta kasa magana. Hawaye ne kawai ke ambaliya a fuskarta. "Mama, dan Allah ki yi haƙuri. Rukayya, irin wannan ki dinga faɗa min. Ke gashi yanzu kin sa kanki a cikin wannan zalunci na ƙanin mahaifinki, wanda babu zuciya a cikin ƙirjinsa. Yanzu da kin faɗa min ai da ko abu ma zai faru zai zo da sauƙi. Yanzu banda Allah ya sa kina da nisan kwana, ai da kashe ki zai yi. Kun ba lallai ba ne mu sani." Rukayya ta ƙara shigewa jikin mama ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ta rushe da kuka. Mama ta shiru ta dubi Hanan ta ce, "Me yasa Hanan? Me yasa kika biye mata kuka ɓoye min?" Hanan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri, mun yi kuskure, amma insha Allah ba za mu ƙara ba." "Na ji kun yi kuskure, amma me yasa biki faɗa min a lokacin da aka sace Rukayya ba? A lokacin ganin nake idan na faɗa miki, za ki tada hankalinki ne ki damu. Shi sa na faɗa wa boss." Mama ta shiru ta ce, "Shikenan na ji, amma daga ku daina irin wannan. Ko za a hana ku yin abu gwara ku faɗa shine mafi alkhairi akan ku yi shiru." Hanan ta gyaɗa mama kai, haka ma Rukayya. Mama ta dubi Yaya Arab ta ce, "Ahmad, ina shi Ibrahim ɗin yake?" "Yana ɗakin da a kwantar da shi." "Babu abin da ya same shi?" "Eh, babu komai, ina tunanin ma kila an jima su sallame shi." Mama ta jinjina kai ta ce, "Allah ya sa iyayensu su ma ba su kamu da wani ciwon ba." Kowa ya amsa da amin. Yaya na biye dubi mama ya ce, "Wallahi mama ba za mu taɓa ƙyale jinin Abba ya tafi a banza ba. Wallahi sai mun yi shari'a da shi ko ina za a je. Don wallahi shi ma sai an kashe shi kamar yadda ya kashe mana mahaifi." Sai hawaye ya fara zubo masa. Don wallahi ba ƙaramin ciwo ya ji ba. Yayi Tahir ne ya riƙe shi ya ce, "Ya isa bro, ka kwantar da hankalinka. Duk da har yana hannun hukuma ya wucewar. Hanaf, ka yi haƙuri, komai a sannu ake bi. Wallahi ko ni sai na yi shari'a da shi." Baba Asiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lallai ɗan adam ba abin yadda ba ne. Sosai ma." Yayi Tahir ya dubi Rukayya ya ce, "Ba za ki gode wa boss ɗin naku ba?" Rukayya ta yi murmushi ta dubi Yayi Arab ta ce, "Thank you very much, sir." AA Arab ya matsa lips ɗinsa ya ce, "Ne ba min." Yayi Tahir ya ce, "Wannan godiya ba ta yi ba, sai an sake wata. Sosai kuwa, bari ta ƙara samun sauƙi." Shi dai AA Arab murmushi kawai yake, bai ce komai ba. Haka dai sun ɗan jima suna tattaunawa kafin dakta ya shigo ya ce zai duba jikin Rukayya. Shine duk suka fita waje. AA Arab ya tafi ɗakin da a kwantar da Khalil domin zuwa su yi sallama, domin yanzu suka ce za su sallame shi. Kafin magariba tuni zance ya yaɗu cewa an kama 'yan ta'addan nan da suka takura al'ummar jihar Kaduna. Tuni ƙasa ta ɗauka ba ma jihar ba. Gidajen TV da na rediyo hira kawai suke yi a wannan rana. Shirin kawai suke yi. Gashi an ce an kama Alhaji Sunusi da Babaji Ali. Sakamakon su suke da sa hannu a wannan ta'addanci da ake yi. Ga su bar yaran da suke idan suka sa aka sato musu su. Su kai su wata ƙasa su siyar da su. Bugu da ƙari ma a wata majiyar an ce shi ya ɗauke su Rukayya da Khalil. Kuma Rukayya a gidan tsohon AIG ce, Umar Maitama. Kuma kawunta ne. Tuni mutanen gari suka fara tsinewa Alhaji Sanusi shi da Babaji Ali. Kafin ka ce mai tuni marasa jin gari sun ɗauki makamai, goruna da adda da kuma fetur. Suka nufi gidan Babaji Ali da kuma Alhaji Sanusi.
A cewar su ai da kuɗin haram suka gina gidajen, gara su ƙona kawai kowa ya huta. A wani lokaci wajen ƙarfe 8:30 na dare, Hajiya Sa'a tana zaune a tanƙamimin falon su, riƙe da waya a hannunta. Sai dai numba ɗin Alhaji Sunusi take yi, babu adadi, har lokacin kuma a kashe take. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Saboda ita da take da Alhaji Sunusi ba taɓa neman wayarsa ta rasa ba. Ko da yaushe wayarsa a kunne take. Sai ta kirawo shi bai ɗaga ba, amma baya kashe wayarsa, idan ku ya gani zai kira ta. Amma gashi tun ji ake abu ɗaya har yin shiru, babu shi kuma babu labarinsa. Abin duniya ya ishe ta. Laɗib ne ya shigo falon sai baza kamshi yake yi. Ta dube shi a sanye ta ce, "Laɗib, daɗin ka ba har yanzu shiru, ina ya tafi?" Laɗib ya tsaya yana kallon ta, sai kuma ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Mom, ki kwantar da hankalinki. Daɗi fa yana nan, kila ko yayi tafiya ne." Hajiya Sa'a ta ce, "Wani irin tafiya, Laɗib? Duk da Alhaji zai ji ai yana faɗa min." Laɗib yana gyara zaman gilas ɗin fuskar sai ya ce, "Kika sani ko yanzu ya sauya baya son ki sani?" Hajiya Sa'a ta buɗe baki tana kallon Laɗib da mamaki. Ganin shi bai ma damu ba. Sai kuma ya ce, "Ki bari zuwa anjima, idan bai dawo ba, ki sake gwada kiran nasa ki ji." Hajiya Sa'a ta kiɗa kai ta ce, "Shikenan, yanzu ina zaka je?" "Zan ɗan fita ne." "Shikenan, sai ka dawo." Daga haka Laɗib ya bar falon. Ta bi shi da kallo tana tunanin mafita. Bayan fitar Laɗib sai da ya nisa da gida ya ƙware volume ɗin waƙar da yake ji. Kawai take motar police ta sha gabansa. Ya yi saurin taka birki. Ya ji ransa ɓace yana kallon su bai suka yi masa wannan hauka. Idan sai ya sauka kan jami'an tsaro suna nufi zuwa motarsa. Suka saurin fitowa daga tasu motar suka nufi ta Laɗib. Wanda ke musu kallon sun ma raina masa hankali. Shi ne za su tare masa hanya? Me ya musu? Suna zuwa ba su yi wata wata ba suka buɗe seat ɗin da Laɗib yake ciki. Suka ɗauko shi suka fito da shi daga motar. Laɗib ya coge ya ƙi tafiya, ya fara tambayar su me ya musu. Take ɗaya daga cikin police ɗin ya kwarfe shi. Ya kusa kaiwa ƙasa. Wani ya ɗago shi suka taso ƙeyarsa suka kai shi cikin tasu motar. Ko ta kan tambayar da yake musu na me ya musu ba su bi ba. Suka yi motar suke direct sai headquarter, aka bar mutum biyu za su taho da motar tasa. A ɓangaren Hajiya Sa'a kuwa, bayan fitar Laɗib TV ta kunna, kawai sai ta kamo labarai. A daidai lokacin da ake sanarwa da cewa an kama 'yan ta'adda, bayan nan kuma sai ga hoton Alhaji Sunusi da Babaji Ali. Yana yawo akan sikirin ɗin tibin, akan wasu suke sawa ake wannan ta'addanci. Sannan kuma shi Alhaji Sunusi shi ya sace 'yar ɗan uwansa ASP Rukayya da kuma Khalil. Yanzu haka yana headquarter a tsare tun daren jiya. Ga hoton ARF a gefe a matsayin jami'i wanda ya nasarar kama su. Take Hajiya Sa'a ta miƙe tsaye daga zaunen da take, jikinta ya ɗauki rawa. Take kanta ya fara juyawa, Hajiya Sa'a ta ruɗe, ta rasa zama za ta yi. Kawai ta fara girgiza kanta tana surutai da ƙarfi. Haka yasa ɗaya daga cikin 'yan aikin ta fitowa, dama a kicin take tana yin abincin da Hajiya Sa'a ta sa ta yi wa Alhaji Sunusi. 'Yar aikin ta fito za ta tambaye ta abu. Ita ma idan ta yi sauka akan abin da ake faɗa a TV. Take ta bar gun ganin Hajiya Sa'a kamar za ta zare. In ta sake ta ganta ta san sai ta karya ta. A daidai lokacin da kuma ma'aikatan gidan suka afko ɗakin a guje. Babu izini babu komai. Hajiya Sa'a ta kansu cikin masifa ta ce, "Me yasa ku shigo min falo a haukace? Ba ku da hankali ne?" Ɗayan ne yana haki ya ce, "Hajiya, Hajiya." Hajiya Sa'a ta ƙara ƙunduma masa zagi ta ce, "Me hakan? Ba za ku faɗa min ba?" Suna haki suka ce, wai ana jifansu ne daga waje suna bakin gate. Ga mutane sai buga gate ɗin suke suna ihun wai sai sun ƙona gidan. Take Hajiya Sa'a ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji ta ce, "Su waye?" Sai ta fita daga falon zuwa compound. Ai kafin ta ƙarasa compound sai jin dutse ta a goshinta. Take ta afko falon a mugun guje dafe da goshinta. Tana ihun a taimaka mata. A daidai lokacin da jiniyar jami'an tsaro ta karaɗe unguwar. AA Arab yana zuwa ɗakin da aka kwantar da Khalil ya tarar da maman Khalil zaune a bakin gadon da Khalil ke kwance. Babansa kuma yana kan kujera a zaune, ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Suka amsa masa da kulawa. A daidai lokacin da dakta ma ya shigo da nufin sallamar Khalil. Babansa yana tare da shi gefe ɗaya kuma mahaifiyarsa ce. Gaba ɗaya sun cika da farin cikin ganin Khalil ya ware kamar wanda bai taɓa ciwo ba, sai dai rama kawai da ta bayyana. Dakta ya ƙaraso kusa da Khalil ya dudduba Khalil. Ganin babu wata matsala ya sa ya dubi Khalil da kyau ya ce, "Babu wata matsala ko? Ina nufin baka jin komai na ciwo yanzu ko?" Khalil ya murmushi ya ce, "Babu wani ciwo, dakta." AA Arab shi dai yana gefe tsaye yana kallon su. Hannayensa haɗe a ƙirjinsa. Baban Khalil ya dubi maman Khalil ya ce, "Ladidi, wannan fa shine wanda na faɗa miki ya samu Khalil. Jami'in tsaro ne Ahmad. Sai da Khalil ke bani labarinsa. Kuma ban gane shi ba a lokacin, domin lokacin da ya bar ƙasar nan bai kai haka ba. Allah kenan. Dama haka abin yake, komai ya farko zai yi ƙarshe. Sani Ahmad kaji." Wacce aka kira da Ladidi ta ce, "Allah sarki bawan Allah, mun gode fa. Mun gode sosai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ya kare ka duk inda kake. Yadda ka samu farin ciki, Allah kai mai dawo da kai cikin farin ciki. Ya kare gabanka da bayanka. Allah ya ɗaura ka akan maƙiyanka. Ko yanzu ai sun ji kunya tun gashi ka dawo ƙasar ka. Sannu ka ji? Ubangiji Allah ya ƙara baka haƙuri."
Shi dai Arab amsa mata yake cikin girmamawa. Sai da ta jero masa addu'o'i kamar me, saboda farin ciki, sannan ta yi shiru. Gan dakta na magana, Arab ya dubi Khalil ya ce, "Ya jikin, baka jin komai?" Khalil yana murmushi ya ce, "Bana jin komai yallaɓai. Babu abin da zamu ci da kai sai dai mu ci Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, ya kare ka a duk inda kake." Arab ya jinjina musu kai. "Yallaɓai, ina ya SP Rukayya? Fatan tana lafiya ita ma." "Lafiya lau, ita ma ta farka, babu wata matsala." Baban Khalil ya kasa haƙuri ya ce, "Ko ita ma tare aka kama kun?" Khalil ya jinjina masa kai amma bai ce komai ba. Baban Khalil ya ce, "Allah sarki, lalle ba ƙaramin jihadi kai ba yallaɓai. Allah ya saka maka da alkhairi. Samun irin ku a rayuwa ba ƙaramin nasara ba ce ba." "An babu komai baba. Ai aikinmu ne wannan, babu wani damuwa. Na gode sosai da addu'a." Ya kalli dakta ya ce, "Shikenan ko?" Dakta ya ce, "Yallaɓai, shikenan." Ya dubi Khalil ya ce, "Allah ya sauwaƙe," sannan miƙa masa takardar sallama. Shi ma suka jero masa addu'o'i. Ya amsa masa sannan ya fita waje. Arab ya bayansa. Baban Khalil ya kalli Khalil domin ya taimaka masa ya sauka, gani yana ƙoƙarin sauka. Khalil ya yi murmushi ya ce, "Baba, ka bari, na ji sauƙi." Maman Khalil tana kwashe kwanuka abincin da ta zo masa da shi ɗazu ta ce, "Malam, ka rabu da shi, ai mu alhamdulillah. Tunda Allah ya bashi lafiya zai iya tashi." Baban Khalil ya ce, "Allah kam shine abin godiya. Ka sako a hankali." Khalil ya sako daga saman gadon. Maman Khalil ta yi gaba bayan ta kwashe komai da ta zo da shi. Khalil da babansa suka bi bayanta. Bayan sun fita suka sami ARB yana tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Suna magana da dakta har a lokacin. Yana ganin su ya ƙaraso gare su, suka yi musabaha. Suka masa fatan sauka lafiya, ya amsa musu sannan ya wuce inda direba ya fakin. Ya shiga mota. Direct office suka nufa tunda sun yi magana da dakta. Ya ce ita Rukayya sai gobe da safe za a sallame ta. Sun isa office ana kiraye kirayen sallar magariba. Don haka yana sauka, direct masallacin da ke cikin headquarters suka nufa shi da direbansa. Hayar Rigasa. Amina za ta iya cewa ta kusan wata ɗaya bata saka Kabiru a idonta ba. Gashi abin yana damunta. Ba wai damuwa ne na ta damu da shi ba, a'a. Kawai abin da ke damunta, ina Kabiru yake zuwa? Ita dai ta san ba neman kuɗi yake tafiya ba. Bare ta ce neman kuɗi ya tafi. Ba kuma dabba ya ajiye ba, da zai tafiya sai bar ta babu ci babu sha. Bare kuma ya san halin da take ciki. Wato idan mutuwa za ta mutu, shi bai da asara. Kai ko dabba ya ajiye a gidan, ai ya kamata ya dawo ya tadda halin da take ciki. Gashi ta ba sani yana sana'a ta ba ko yaya. Ko dan uwansa ba ta taba gani ba, balantana iyayensa. Kabiru kawai ta sani. Allah ya gani ta gaji da wannan zaman kuncin da take yi a gidan Kabiru. Wanda da wannan aure gara babu. Sau tari sai ta zauna ita kadai. Ta yi ta tunanin shin ko abanta baya son ta ne yasa ya aura mata? Ko abanta baya son ta ne yasa ya aura mata miji mara asali? Wanda su kansu ba san wane ne shi ba. Gashi ta mata abin da ya ga dama, amma kuma babu wanda zai goyi bayan ta. Wallahi ta gaji da wannan auren, don wannan ba aure ba ne ba. Gara wanda ba shi da auren, domin ba ta da bambanci da wanda bai da aure. Yanzu haka tana zaune a tsakar gidanta wajen ƙarfe 5 da mintuna na yamma. Ta yi nisa cikin tunanin da take yi, ta ji an dafa kafaɗarta. Ta juya a firgice tana kallon ta. Maman Saude ce ta sauke ajiyar zuciya ganin ita ce, sai kuma ta hau gaida ita. Maman Saude ta amsa da lafiya tana zama a gefen Amina ta ce, "Ke ku Amina, lafiya kika wani uban tagumi kamar wanda aka yi wa mutuwa?" Amina ta yi murmushi tana gyara zamanta ta ce, "Lafiya lau, Maman Saude." Maman Saude ta dafo kafaɗar Amina ta ƙura mata ido cikin damuwa ta ce, "Amina, ko za ki ɓoye wani damuwarki? Ni bai kamata ki ɓoye min ba. Ban san me yasa ki da zurfin ciki haka ba. Yanzu a nan garin idan baki faɗa min damuwarki ba, wa za ki faɗawa? Ni fa Amina a matsayin ƙanwata na ɗauke ki. Ƙanwar ma wacce muka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Haba Amina, me yasa kike so ki dinga barin damuwa tana neman yi miki illa? Kina ƙanƙanin ki da ke? Ki faɗa min damuwarki. Idan ma shawara ne sai in baki. Ba wai kullum ki dinga sa kanki a damuwa ba. Gashi yanzu kina ƙanƙanin warki da ke kin rami kin fita hayyacinki. Haba Amina, so ke ki kamu da wani ciwo? Ki saka ummanki a wani hali?" Ta faɗa tana tsirawa Amina ido gani yadda jikinta ya sanyi. Amina ta yi shiru tana sauraron Babar Saude. Hawaye ya gama wanke mata fuska. Ta sauke numfashi tana kallon Maman Saude ido cikin ido ta ce, "Maman Saude, ina tunanin rayuwata ne. Kuncin rayuwar da nake ciki, yaushe zan ji daɗi ne? Yaushe zan bar wannan ƙaddararren gidan? Maman Saude, mahaifina ya kasa fahimta halin da nake ciki har yanzu. Kina da kallo irin azabar da Kabiru yake min a gidan nan. Ya tafi ya bar ni babu abinci. Yanzu ba dan ke ba ya zan yi? Ni ba waya ba, bari na kira Umma na ce ta aiko min da abinci. In ban da kwanan nan da Umma ta aiko min da waya. Ke ma kin sani, wallahi da ban san wani hali zan shiga ba. Maman Saude, sai ke, wai da ke bani abinci safe da ranar dare. Babu abin da zan ce da ke sai dai na ce Allah ya saka miki da alkhairi. Kina ganin Kabiru ya sa kafa ya bar gidan nan sama da wata ɗaya bai dawo ba? Ko ban faɗa miki ba, na san kin jima da lura da hakan. Gashi ni ban san neman kuɗi yake tafiya ba ko kuma a'a. Ko kuma sana'a yake yi ko ba ita yake ba, ban sani ba. Gashi baba ya ki bari na koma gida.
Wallahi Maman Saude, zuciyata zafi take min. Ji nake kamar zan mutu. Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Maman Saudi ta ɗaura kanta akan kafaɗarta tana rarrashinta ta ce, "Ya isa ka Amina, ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Tabbas dole ki damu. Ba ma iya ke kaɗai ba. Komai 'yan unguwan nan ba ma ce ga sanar da Kabiru yake ba. Tabbas ko yanzu kin yi ƙoƙari. Na za ku san sana'ar da yake yi. Yana can yana safar 'ya'yan mutane. Yanzu haka ma da shi aka kama. Ya ɗauko 'yar mutane ya ajiye ta, yana gana mata azaba. Gaskiya ko alhakin Amina ba zai baki ba, Baba Asabe." Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.